To jama'a, wata sabuwar fatawa daga duniyar Wahabiyya Salafiya Izala. Yanzu haka a duniyar Wahabiyya Salafiya Izala an fara ƙara fitar da wata sabuwar fatawa wacce aka tabbatar da cewa hatta yin bidiyo dai wannan mai motsi da ake gani yanzu, an fara tabbatar da cewa shi ma haramun ne. Tabbas duniyar Wahabiyya an fara samun waɗanda yanzu sun gano cewa shi kansa yin bidiyo haramun ne. Idan ba a manta ba, a baya tun bayan zuwan Wahabiyya Izala, a fahimtar Wahabiyya Izala sun tafi akan cewa shi yin hoto haramun ne. Yin hoto haramun ne. Da tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, da yawa daga cikin malaman su sai suka fara gano cewa ashe yin hoto ba haramun ba ne, ya halatta a yi hoto. A kafin ma a zo kan cewa ya halatta a yi hoto, sai aka yi sauƙi, sai duniyar Wahabiyya ta yi sauƙi ta ce hoto idan ya zama na fasfot ne za a iya yi, kamar irin na fasfot wannan ba komai ba ne, ya zama kamar larura za a iya yi, amma duk wanda ba fasfot ba ne ba haramun ne, in ka yi shi ka yi haramci. Wanda daga baya bayan wannan da tafiya ta yi tafiya sai ilimi ya yi zurfi, sai aka gano cewa ai yin wasu daga cikin malaman Wahabiyya Izala suka gano cewa yin hoto ma gaba ɗaya ba haramun ba ne ba. A'a, zane, a zana mutum ne, ka kamanta mutum ka zana shi, shine haramun, amma dan a ɗauke ka a hoto wannan ba haramun ba ne ba. Wanda wasu daga cikin malamai su ne suke kan wannan fatawar, inda wasu daga cikin malamai kuma suka tabbata har izuwa yanzu suna kan ƙadamin cewa a'a, shi hoto fa ba haramun ne gaba ɗaya, wanda aka dinga ma samun taƙaddama tsakanin ɓangaren da suka ce haramun ne da tsakanin ɓangaren da suka ce ya halatta ba haramun ba ne ba, wanda irin ɓangaren Dr. Idris Dutsen Tanshi da almajiransa gaba ɗaya, da irin su Baffa Hotoro, da irin su da dai ire-iren wa'annan ɓangaren, duk sun tafi hakan har zuwa yanzu suna kan fatawar cewa yin hoto haramun ne. Wanda ɓangaren irin su Malam Kabiru Gombe, irin su Sheikh Bala Lau, irin ɓangaren su dai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, haka da tafi-tafi irin su, su kuma suka tafi akan cewa lallai yin hoto ba haramun ba ne ba. Tabbas sun gano cewa yin hoto ba haramun ba ne ba. To a yanzu haka ilimi ya ci gaba da yin zurfi, yanzu an gano ma cewa shi bidiyo ma haramun ne. Yin bidiyo haramun ne, wanda a baya magana ake ta hoto gaba ɗaya duniyar Wahabiyya Izala ba mu taɓa jin an ce yin bidiyo haramun ba ne ba, sun tafi da cewa halak ne tunda hoto ne mai motsi, wannan halak ne. A kan hoto mara motsi shi aka tafi aka samu saɓani, aka ce wannan ya ce haramun ne, wannan ya ce halak ne. To yanzu bidiyon ma yanzu an fara ganowa cewa haramun ne. In Allah ya yarda yanzu za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin wani matashin malaman Wahabiyya wanda ya gano cewa yin hoton ma, yin bidiyo ma haramun ne, sai dai shi ya musuluntar da nasa yin hoton. Shi haramun ne, amma tun da shi yana yin bidiyo ne don ya yaɗa da'awa, saboda haka ya halatta shi nasu da yake yi na yaɗa da'awa. Amma dai bara dai ku ji bayanin da ya yi, sai mu ƙara da tahaliki a gaba.
Haka da hoto da bidiyo duka haramun ne a wurina gaba ɗayansu. To me yasa kake yin na wa'azi? To na wa'azi ma muna yin shi ne a babin lalura. Ku kiyaye. Shine a yanzu mun zo wani zamani wanda yake dole a yi bidiyo. Bara mu bar wa zindiƙai da munafukai da 'yan iska da sauran kawalai da karuwai da fasikai da kowa ya je yana yin bidiyo ba, mu kuma bara mu zo mu yaɗa addini ba. Bara mu bari ba. Don haka wannan lalurar ta zamani ta sa muke yin wannan bidiyo ɗin, kuma bara mu bari ba, kuma ya halatta, kuma muna da hujjan hadisi akan halaccin yin haka ɗin. Abu haram amma sai ya zo ya koma halal kuma saboda dalilai, muna da hujja. Za ka iya, zan zo in faɗi lamba ta ta WhatsApp, duk mai so mu tattauna sai ya mun magana nan wurin.
To alhamdulillah jama'a, an ji yacca ilimi ya ƙara zurfi a duniyar Wahabiyya Salafiya Izala, inda yanzu an fara tabbatar da cewa shi kansa bidiyo, yin bidiyo haramun ne, wanda kamar yacce muka faɗa a baya akan maganar yin hoto shi ake da sa aka zo da a yanzu haka ake kan saɓani a kansa. Wasu sun gano cewa yin hoto halak ne, ba haramun ba ne. Lallai a dinga yin hoto, don ka yi hoto wannan ba laifi ba ne, inda wani ɓangaren suka ce su kuma haramun ne kamar yacce muka faɗa. To yanzu an ji yacce yanzu ilimi ya ƙara zurfi jama'a, ilimi ya ƙara zurfi. Yanzu wasu daga ciki sun gano cewa shi kansa bidiyon ma yanzu haramun ne. An ji yacce wannan matashin malamin ya faɗa, ya tabbatar da haramun ne, amma kuma an ji shi bidiyonsa ya musuluntar da nasa. Ba matsala ba ne ba tun da shi da'awa yake yaɗawa. An ji yacce ya kirawo karuwai, ba zai yiwu a ce karuwai kaza da kaza, fasikai kaza da kaza suna yin bidiyo ba, amma shi da yake yin da'awa yana yi ne don da'awa ya ƙi yi ba. Saboda haka shi yana yaɗa da'awa ne, saboda haka shi nasa bidiyon ya halatta, halak ne, tunda ba wani abu yake yi, ma'ana shi yana nufin ba wani abu yake yi na shirme ba. To jama'a, a nan ni tambayar da nake da ita shine, ok, dama ya halatta duk abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka hana, suka haramta, za halatta kai amfani da wannan abin da aka haramta, ka shiga cikin masu yi, kai ma ka yi wannan, ka aikata aikin wannan abin da aka haramta, ka yi shi ba don komai ba don ka samu gaba ka yaɗa da'awa. Yanzu misali, Allah ya hana caca, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana, duk an yi ittifaƙin cewa, duk duniyar musulunci ta yi ittifaƙin cewa yin caca haramun ne. To yanzu shi kenan, ba don komai ba, don in samu damar da zan shiga cikin masu yin caca, in yi amfani da wannan cacar don in yaɗa da'awar musulunci a cikinta. Ya halatta kenan ni ma in je in biya kuɗi in yi caca tare da masu yin caca saboda in ba su saƙon musulunci? Eh, ko kuma yanzu misali a ce kowa ya san cewa zina haramun ce. Allah ya haramta zina, duniyar musulunci babu saɓani akan haka. To ya halatta kenan mutum yana so ya yaɗa da'awan musulunci a cikin masu yin zina, sai mutum ya je ya shiga cikinsu ya yi dinga yin zina ba don komai ba da yamma jimma dai ya amfani da wannan damar ya yaɗa musu saƙon musulunci? Muna so da Allah wa'anda suke kan wannan fahimtar da yanzu wannan matashi ya fito ya ce yin hoto haramun, yin bidiyo haramun ne, amma shi ya halatta ya yi bidiyo saboda yana yaɗa da'awan musulunci. Muna so su fito su ba mu amsa. Duk abin da Allah ya haramta, manzon Allah ya haramta, kenan za a yi amfani da wannan abin a aikata irin wannan aikin na haramci don a yaɗa da'awan musulunci kenan? Jama'a, kun ji dai sabuwar fatawa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon bin ta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Jama'a, me za ku ce a wannan sabuwar fatawar da wannan matashin Wahabiyya malami ya fito da shi na cewa yin bidiyo haramun ne? Kuna gani maganarsa tana daidai ce ko a'a? Da Allah muna son mu ji amsar ku a comment section. Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.